Barkanmu da warhaka. Ga labaran ƙasa da na ƙetare da ke zuwar muku daga tashar mu ta Hausa 24 cikin daƙiƙu 60. Sunana Amina Nasir. Kotu ta umarci AA Zaura ya gurfana a gabanta akan zargin rashawa. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta umarci ɗan takarar sanata a Kano ta Tsakiya ƙarƙashin inuwar APC kuma fitaccen ɗan kasuwa Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya gurfana a gaban kan rashawar dala miliyan 1.3. Hukumar EFCC ce ta shigar da ƙarar akan AA Zaura bayan an zarge shi da samun kuɗaɗe ta hanyar da ba su dace ba. Dattawan Arewa sun yi tir da kai wa Atiku hari a Borno. Ƙungiyar tuntuɓa ta dattijan Arewa ta yi tir da harin da wasu 'yan bindigar siyasa suka kai wa kwambar ɗan siyasar shugaban jam'iyyar PDP a Maiduguri. Ƙungiyar ta yi gargaɗin cewa irin wannan harin na iya haddasa rikici a ƙasar matuƙar ɓangaren da aka cutar ya nemi ramuwar gayya. 'Yan Najeriya takwas ne suka yi nasara a zaɓen tsakiyar wa'adi na Amurka. Aƙalla 'yan Najeriya takwas ne suka samu nasarar lashe muƙamin da suka yi takara a kansu a jihohin Georgia, Pennsylvania da Minnesota a Amurka. Shugabar hukumar kula da 'yan Najeriya ta ƙasashen waje Abike Dabiri ta wallafa labarin a shafinta na Twitter.